Zuwa ga ma'aurata, ga wani abu mai matuƙar mahimmancin gaske waɗanda idan mutane ba su yi wasa ba ya zama ba sa yin la'akari da shi, musamman ma'aurata, irin aure na yanzu da ake yin sa a cikin sha'awa. Wannan abu shine addu'ar nan wacce ake yin ta yayin fara jima'i. Tana da matuƙar mahimmanci sosai wajen samun kariya gare ku ku ma'aurata da kuma zuri'arku wacce za ku haifa a nan gaba. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Wudu'a akan lambar hadisi na 141 da kuma Sahihul Muslim akan lambar hadisi na 116 da kuma na 1434. Abu Dawud ma ya ruwaito wannan hadisin akan lambar hadisi 2161. Ibn Majah ma ya kawo shi a cikin Kitabun Naqa'i. Imamu Ahmad shi ma ya ruwaito hadisin a cikin Musnadu juzu'i na farko shafi na 222 da kuma na 288. Duk sun ruwaito daga hanyoyi ingantattu daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayanku ya je ma iyalinsa ya ce bismillahi Allahumma janabana shaiɗana wa janabini shaiɗana ma razaqatna. Idan aka kaddara musu rabo ya zo a cikin wannan saduwa, to shaitan ba zai iya cutar da shi ba har abada. A fassarar addu'ar tare da ƙarin bayani tana cewa da albarkan sunan Allah za mu fara wannan saduwa, ya Allah ka nisantar mana da shaiɗan kar ya zo kusa da mu, kuma ka nisantar da shaiɗan daga wannan abin da za ka azurta mu da shi. Kun ji daga bakin da baya ƙarya cewa duk wanda ya yi wannan addu'ar kafin fara jima'insa, Allah zai tsare yaro ko yarinya da aka samu ta wannan jima'i daga sharrin shaiɗan. Shaiɗan ba zai iya cutar da yaro ko yarinya ba har abada. Na san wasu za su tambaye ni, idan mutum ya kasance baya yin wannan addu'ar mai zai faru? To ga amsar kunan daga Mujahid almajirin Abdullahi bin Al-Abbas radiyallahu anhu, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa idan mutum ya yi jima'i ba tare da ya ambaci sunan Allah ba, aljanu suna naɗewa azzakarinsa a jikin nasa sai su yi jima'i tare da shi. A duba a cikin Nawa'idul Usul na Hakimu Tirmizi shafi na 116 da kuma na 243 da kuma Durrul Mansur na Imamu Jalaluddin Suyuɗi juzu'i na 6 shafi na 148 da kuma tafsirin Ibn Jazir shafi na 28 da kuma na 88. Hakika duk yaron da ya zamto kun yi jima'i tare da shaiɗan aljanu har aka samu cikinsa, tabbas ba zai ji maganar mahaifansa ba, ba zai ji tausayin iyayensa ba, kuma ba zai ji kunyar Allah ba da manzonsa a cikin rayuwarsa. Don haka yin addu'ar kafin saduwa babbar aba ce mai mahimmanci ta samun ingantaccen hanya ta samun ingantaccen zuri'a da kuma zuri'a ɗaya ba wacce ba a sha wahala wajen tarbiyyarta. Sannan kuma babbar hanya ce wacce ta kiyaye yaranka daga shafar aljanu da sauran hanyoyin da shaitan suke cutar da 'yan adam. Sannan babbar matsalar aljanu kowanne iri, musamman ga 'ya'ya mata, ko mai sa mace ɗauke-ɗauke, ko mai sa zinace-zinace, ko mai sa hana su aure, idan matsalar jinnu ne za a sami lafiya. Ana samun ruwan sama ko na dutse a karanta wannan, ya taƙila Allah jirjilalu.
Ma'ana yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkalu 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amra. Qad ja'ala Allahu bi kulli shay'in qadara. A tofa a ba mutum ya sha, ko yana yawan mafarkin tsoro ko ciwon kai, a tofa kafa bakwai, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, izininsa a rubuta sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum yamin salati guda biyar a zuciyarsa, hadaya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ban ladan da kuma barar addu'a. Allah ba mahaifiyata lafiya. Jama'a, a izini shine magani. In fa baka yi abin da aka ce ba, ban baka wannan ba. Ni ban ce dole ka tura wasu group ba ko ka yi share. Na san wasu kana nan ƙananan wayoyi ne a hannunsu, mata da maza. Duk mai so ya yi haka. In baka yi haka ba, ban baka ba. Domin ƙarin bayani dangane da abubuwan da muke kawo muku, a ci gaba da bibiyan mu ta shafin Babban Masarauta, za a sami cikakken bayani dangane da wasu al'amura. Domin mu tabbatar da abubuwan da muke kawo muku suna matuƙar nishaɗantar da ku kuma kuna jin daɗinsu, shine ku danna liking, ku danna subscribe, domin mu samu ƙwarin gwiwa mu ci da kawo muku abubuwa muhimmai da kuma inganci. Mun gode.